Rigar Datti, babi na 7. Bismillahirrahmanirrahim. Yanzu ma na tabbata ƙila ƙarshen satin nan ki gan shi. Nafi ta mai da kanta titi kawai. Hannu Little ta sa ta juyo da ita ta ce, "Nafi, kin san me?" Kai Nafi ta girgiza alamar a'a. Little ta ci gaba, cikin zaƙuwa, "Yaya Habib ɗan uwan Yaya Ashraf ne." Nafi da mamaki ta ce, "Me?" Little ta dafa goshi ta ce, "Kin san me? Kin ga Yaya Ashraf bai da son magana, shi kuma Yaya Habib akwai surutu. Sannan Yaya Ashraf akwai zafin rai, shi kuma Yaya Habib sauƙin kai gare shi." Nafi ta ɗan ɓata fuska ta ce, "Zafin rai?" Little ta ce, "Na ji, ba zafin rai ba. Sannan kin ga Yaya Habib akwai son wasa da mutane ga mutunci." Nafi wanda ta rasa dalilin jin haushin Little da ta yi ta ce, "Little, da wa kuka fi kusa?" Cikin rashin kulawa ta ce, "Yaya Ashraf." Nafi ta yi shiru ba ta ce komai ba. Ji ta yi Little ta ce, "Amman Yaya Habib zan aura." Juyowa ta yi cikin tsananin mamaki ta kalle ta. Little ta harari Nafi ta juya. Nafi kam ta kasa magana sai shiru ta yi. Tana ji Little ta ɗaga waya suna hira da wata ƙawarta akan lesson ɗin da suke zuwa saboda shirye-shiryen exam ɗin qualifying da za su yi. Ga makarantarsu an yi hutu kuma suna komawa za a fara jarabawa. Nafi kam sai kallon sha'awa take mata har suka isa gun ɗinkin. An gwada ta sannan suka ba da kayan a kai. Sai nan da sati ɗaya za a amshi wasu, daga baya sai a zo a amshi sauran. A gida, Ashraf ya daɗe yana barci kafin ya tashi. Wanka ya yi sannan ya ci abinci. Ya gama kenan Amra ta shigo ta ce Momi na neman sa. Hakan ya sa ya miƙe ya yi waje. Yana ganin su Asim da ƙannensa a zaune. Ɗauke kai ya kamar bai gansu ba ya gaba. Yana wucewa kuwa suka ja tsakin takaici. Sun gaisa da Momi sannan ya gaida Kawu. Shiru ne ya biyo baya kafin Kawu ya ce, "Ashraf, dama maganar aurenka ne da Anisa." Kallon Kawu ya sai dai bai ce komai ba. Kawu ya ci gaba, "Saura wata 2 a ɗaura auren, shi ne nake son jin ra'ayinka akan abubuwa guda biyu." Ganin Ashraf bai da niyyar magana ya sa ya ce, "Da farko inda za ku zauna, a nan kake so ko kuwa a ɗaya daga cikin gidajen mahaifinka za ka duba ɗaya?" Ashraf kam tambayar ta ɗan ɓata mai rai, sai dai bai nuna ba, kawai cewa ya yi, "A tsarin mahaifina ya fi son in zauna a nan cikin 'yan uwana." Kawu ya yi murmushi ya ce, "Yauwa, haka ake so dama. Ba na son tauye ma haƙƙi ne. Tambaya ta biyu, maganar aiki fa." Ashraf ya kalli Kawu, ga mamakinsa murmushi suka ga ya saki. Momi ta daure ta ce, "Ashraf, me kenan?" Kallon Kawu ya ce, "Kawu, so kake in fara aiki?" Gaban Kawu ya ɗan faɗi, ba dai yaron nan ya san ba sa so ya fara aiki ba. Momi ce ta ce, "Wane irin zance kake yi haka?" Bai amsa mata ba sai maganarsa ta ɗazun da ya maimaita. "Kawu, so kake na fara aiki?" Kawu ya saki murmushi ya ce, "In ban da abinka Ashraf, tun yaushe nake ce ma ka fara aiki? Ga mahaifiyarka nan duk ta damu a kan rashin aikinka." Bai ƙara magana ba, kawai kansa ya maida gefe. Momi kam abin nan na damunta. Ganin za ta sake magana ya sa Ashraf ya yi saurin cewa, "Kawu, zan shiga ciki, akwai abin da zan yi." Kawu ya kalle shi sannan ya kalli Momi wanda jikinta ya yi sanyi. Bai jira amsar su ba ya yi waje. Umma da ke tsaye a ƙofa tana jin me ake cewa sam bata san Ashraf zai fito ba. Tana ganin shi ta shiga borin kunya. Ko kallon ta bai yi ba ya gaba. Duk ransa ba daɗi. Ɗakinsa ya wuce ya ɗau waya ya kira Little. Nan ta sanar da shi sun dawo ga su nan shigowa. Ya ce, "Ku zo ke da Nafisa." Abin da ya faɗa kenan ya kashe wayar. Little ta girgiza kai tare da kwaikwayon abin da ya ce. Nafi ta ce, "To me kike so ya ce?" Little ta ce, "In kun iso to ku zo ke da Nafisa, ina neman ku." Nafi ta juya kai ta ce, "Meye marabar hakan da yanda ya faɗa?" Little ta harare ta ta ce, "Lallai Nafi, na kula ba kya son in dinga kushe yayan nan nawa." Nafi ta kalle ta kawai bata ce komai ba. Little ta yi murmushi ta ce, "Ko da yake dole ne ganin yadda ya taimake ki." Sun isa ko ɓangaren su ba su je ba suka wuce ɓangaren Yaya. A zaune suka ga su Yaya Asim. Hakan ya sa suka rusuna suka gaida su. Har sun yi gaba Asim ya ce, "Ke 'yar ƙauye." Nafi ta juyo cikin tsoro, alama ya mata da hannu kan ta matso. A tsorace ta matsa inda suke. Asim cikin izgilanci ya ce, "Neman ki yake ne?" A tsorace ta ce, "Wa?" Dariya ya sa irin ta rashin mutuncin nan ya kalli ƙannensa ya ce, "Kun yadda Ashraf haka kawai ya kawo ta nan ba da dalili ba?" Nafi cikin mamaki ta kalle shi don bata fahimci inda ya nufa ba. Dariya suka ƙara yi mata, ɗaya daga cikinsu ya ce, "Amma wannan ƙwailar, kalli fa ƙirjinta."
Dariya suka ƙara sawa har da taɓawa. Nafi kam yanzu ta fara ganewa. Ƙasa ta yi da kanta a hankali hawaye suka zubo mata. Little ce ta matso wacce bata san me suke cewa ba sai dai ganin suna dariya ya nuna mata iskanci suke mata. Tana ƙarasowa ta ce, "Yaya Asim, yanzu Yaya Ashraf ya kira mu je ko in ce mai ka tsai da ita." Hararar Little ɗin ya sannan ya kalli Nafi ya ce, "Da Allah ba ni guri." Nan Little ta kama ta suka yi gaba. Tambayar ta ta me ya faru? Kai kawai Nafi ta girgiza alamar ba komi. Haushi ya kama Little ta ce, "To na faɗa ma Yaya Ashraf, in ya so sai ki faɗa mai." Da sauri Nafi ta riƙe hannun Little ta ce, "Maryam, kar ki faɗa mai don Allah." Da mamaki Little ta kalle ta. Nafi ta goge hawayenta ta ce, "Don Allah mu bar maganar nan, in ya ji ransa ne zai ɓaci." Little ta yi shiru, sai dai tana jinjina haƙuri irin na Nafi. Sun ƙwanƙwasa sai dai jin muryar mace suka yi ta ce ku shigo. Ba sai an faɗa ba sun san wace ce. Fuskar Nafi ce ta canza. A falo suka ganta ta baje a ƙasa tana cin abinci. Shi kuma yana gefenta amma a saman kujera yana kallo. Jin sun shigo ya sa ya kalle su. Ita ma kallon su take. Ganin Nafi ya sa ta ce, "Me take a nan?" Ashraf ya ce, "Ɗakin ki ne?" Cikin shagwaɓa ta ce, "Amma ai ya kusan zama nawa." Idanuwansa a kan TV ya ce, "Sai ki jira in ya zama naki sai ki faɗi haka." Mamaki ne ya cika Nafi. Wai haka ita kam saurayi yake ma budurwa magana? Jiya da suka dawo sai ta ga kamar ba da wannan zafin yake mata magana ba. To ko abin zuwa yake? Ashraf ne ya katse su da cewa, "So kuke in ta ɗaga murya?" Nafi kam bata fahimce shi ba. Little ta ce mu shiga. Sun ƙarasa Little ta zauna kusa da Anisa ta ce, "Yaya Nisa, nan kika gudu cin abincin?" Ta kalli Ashraf ta ce, "Na fi son in ci abinci a filet ɗin da ya ci tunda ba ya son mu ci tare." Ƙasa Nafi ta yi da kanta da sauri. Ashraf ya kalli Anisa sai dai bai ce komai ba. Little ta kalle shi ta ce, "Yaya mun kai." "Good" kawai ya ce. Little ta ƙara cewa ga mutu. Nafi ya kalla ya ce, "Nafisa, so nake gobe ki gyara min ɓangare na." Murmushi ta yi sannan ta ɗago ta kalle shi ta ce to. Little ta yi kwafa a ranta ta ce ki yi murmushi da kyau. Anisa ce ta harare ta, hakan ya sa ta yi saurin mai da kanta ƙasa. Kanta ta maida kan Ashraf ta ce, "Yaya Ashraf, yanzu me wannan za ta yi maka?" Cikin rashin damuwa ya ce, "To ko za ki yi?" Da sauri ta yi shiru don ba abin da ta tsana irin aiki. Ashraf ya kalle su ya ce, "Little, ku je." Little wacce dariya ta kusan kama ta da ya ba Anisa amsa ta miƙe ita ma. Nafi ta miƙe. Har sun fara tafiya Nafi ta juyo tana son tambayarsa. Kallon ta yayi ya ce, "Ɗazu yaushe kika tafi?" Anisa ta kalla cikin tsoro ta ce, "Ban daɗe ba ai." Kai ya ɗaga kawai. Ta daure ta ce, "Goben ƙarfe nawa zan zo?" "Sanda kika gama abin da kike." Juyawa ta yi bayan ta amsa da to. Anisa ta raka ta da hararar tsana. Suna fita ta shagwaɓe ma Ashraf wai ya dizga ta a gaban Nafi. Murmushi yayi ya ce, "Kin san ba na son irin tambayoyin nan ai, amma na ga in baki min ba ba kya jin daɗi." Kwanaki sun ɗan tafi, yau kwanan Nafi 10 sai dai abubuwa da yawa sun canza. Sam yanzu Ashraf ya daina mata magana tun daga wannan ranar, ko gaishe shi ta yi kawai kai yake ɗagawa. Tana zuwa gyara mai ɗaki duk bayan kwana 2, sai dai daga ta shiga yake fitowa. Wannan abu na damun Nafi iya tsanani. Gida ya mata zafi, ga Little yanzu suna jarabawa ba zaman gidan take yi ba. Sannan cikin gida kowa zancen biki ne a gabansa. Shi ya sa yanzu zamanta ya fi yawa a kicin. Sosai ta fara iya abinci don yanzu tana nata iya ƙoƙarin. Kamar yadda ta saba, yau ma a ƙa'ida za ta je ta gyara ɓangaren Ashraf. Suna gama aiki a kicin ta yi wanka ta ɗau abincinsa ta yi gaba. Ya ba ta makulli saboda wani sa'in in baya nan, hakan ya sa da ta ƙwanƙwasa ta ji shiru kawai ta sa makulli ta buɗe. Ƙarfe 10 ne shi ya sa kanta tsaye ta yi ɗaki. Ta ɗauka ya fita. Mai za ta gani? Ashraf ta gani kwance ya duƙunƙune jikinsa da bargo. Leƙawa ta yi cikin tsoro, idanuwansa a rufe suke, hakan ya sa ta ƙarasa kusa da shi. Numfarfashi yake fitarwa sama-sama. Nafi ta tsugunna saitin fuskarsa. Hucin da yake fitowa daga bakinsa ya sa ta san yana jin jiki. Ƙura mai ido ce kawai hawaye ne suka zubo mata, wanda ita kanta bata san tana yi ba. A hankali ya ɗan buɗe ido, ganin Nafi ya sa ya ciro hannunsa da niyyar yi mata bayani. Ita kam ganin yana miƙo hannu ta yi saurin riƙe hannun. Ya ƙara daurewa ya buɗe ido. Ya yi mamakin ganin yadda take zubar da hawaye. Sai dai abin da yake ji ya sa ya daure ya ce, "Raf za ki miƙo min."
Miƙewa ta yi da sauri ta shiga dube-dube. Hannunsa ya sa ya nuna mata inda yake. Da sauri ta ɗauko ta miƙa mai. Nuna mata kafaɗar hagunsa ya yi, ya daure da ƙyar ya ce, "Shafa min a nan." Kallon mamaki ta mai, sai dai gani ta yi idanuwansa a rufe suke. Miƙewa ta yi a hankali, ta rasa ta ina za ta fara. Ganin yadda yake huci ya sa ta daure a hankali ta ɗan yaye bargon daga ɓangarensa na hagu. Vest ne a jikin shi, shi ya sa tana iya ganin gun. Mamaki ne ya kama ta ganin gun ya kumbura. Da alama bugewa ya ko kuma wani abun, lallai wannan ciwon ne ya sa mai zazzaɓi. Kallonsa ta yi cikin tsananin tausayi wanda ba ta taɓa ji ba. Yau ce rana ta farko da take ji ina ma ciwon ya dawo jikinta. A hankali ta ɗebi rub ɗin ta fara ƙoƙarin shafawa. Sai dai daga ta kai hannunta kan jikinsa sai ta yi sauri ta ɗauke. Ta san magani ne, da alama kuma yadda take jin maganin zafi zai mai. Cikin wani yanayi wanda ita kanta bata sani ba ta ce, "Yaya, ba ka ganin zai yi zafi?" A hankali ya ce, "Nafisa, samun ba zai yi ba." Idanu ta rufe kakam kamar ita za a sawa, a haka ta sa mai. Sam bata san hawayenta na ɗiga a kan gun ba. Ashraf kam ido ya rufe don akwai zafi, sai dai jin hawayen Nafi a gun ciwon ya sa jikinsa ya yi sanyi. Mai yasa? Menene dalilinta? Wata zuciyar ta ce, ka san Nafi da tausayi. Tana gama mai ta maida bargon ta rufe shi sannan ta share hawayenta, wanda ita kanta tana mamakin yadda suke zuba haka. Cikin sanyin murya ta ce, "Yaya, ka tashi ko wani abin ka ci?" Kai ya girgiza mata alamar a'a. Idanuwanta suka ƙara ciccikowa ta ce, "Yaya, don Allah, in kuma da wani abu da kake so sai in yi maka yanzu." Idanu ya buɗe a hankali ya ƙaƙaro murmushi sannan ya ce, "Me kika iya?" Da sauri ta ce, "Duk abin da kake so na iya, ka ji." Ganin bai yi magana ba ya sa ta ce, "Dankali aka soya ma da farfesun kayan ciki, za ka iya ci?" Kallonta ya sake yi sannan ya ce, "Eh." Da sauri ta miƙe ta yi falo ta ɗan zubo a filet ta zo kusa da shi. Kallonta ya bai ce komai ba. Ita ma tsayawa ta yi riƙe da abinci, ba ta san ya za ta yi ba. Suna nan a haka har barci ya yi gaba da shi. Ƙura mai ido ta yi a hankali ta ce, "Ka yi barci sau biyu kenan ina tsaye." Ta yi murmushi sannan ta ce, "Sai dai duk ba na jin haushin hakan." Falo ta fito ta maida abincin sannan ta shiga gyara. Har ta gama bai farka ba. Ita kam zuciyarta na raya mata ta je ta sanar da Momi halin da Ashraf ke ciki. Sai dai tana tsoro don kuwa ta san halinsa. Ta kuma kula kamar ba wani shaƙuwa suka yi ba. Ga shi ta gama aiki kuma sam ba ta son ta fita ta bar shi shi kaɗai. Kuma tana tsoron kar a zo a ganta matsala ta sake faruwa, wanda ita kuma ba ta so. Haka tana ji tana gani ta yi waje tana waiwayen ɗakin. Ƙauye. Yau tun safe su Maman Hanne suka shirya ita da Datti akan lallai yau ya kamata su je ganin muhallin Nafi. Saboda ai dama bai kamata su je daga farko ba. Sun fito suka tarar da Ɗanliti a inda suka yi zai jira su. Kowa ya kalli Ɗanliti sai ya ƙara saboda tsananin gayun da ya sha. Riga ce ta shadda mai dogon hannu, ya sa wando jeans. Ya tuttura rigar a cikin wandon sannan ya ƙwama takalmi sau ciki ba safa. Ya kawo hula irin tamu ta Hausa ya saka. Sannan ya ƙwama gilas ɗinsa. Gefen aljihun wandon kuwa ya ajiye wata zarɓeɓiyar wuƙa. Tsayawa ya yi wani karkace. Su Datti suka ƙarasa. Maman Hanne na riƙe da gari ya yi zafi, wanda 'yan uwan Nafi suka harhaɗa mata tarkace, su fura ne, kayan mata ne, ganyayyaki na magani, su daddawa ne, kuɓewa busassa da sauransu. Datti ya kalli Ɗanliti ya ce, "Kai amma wannan yaron kana burge ni, ni kam da ma kai ne ka auri Nafi ba wannan ba." Ɗanliti ya juyo cikin gawunsa ya ce, "Haba malam, ni ai na fi ƙarfin Nafi. Sannan ni abin da ya sa nake son zuwa rakiyar nan ba komai ba ne illa I want me to see Ashraf." Datti ya juya kai tare da taɓa baki ya ce, "Mu tafi, ni kam ba Turanci ne a gabana ba." Sun isa Gwaram suka samu wata bas ana ta lodi masu zuwa Kano. Nan suka shige. Datti ya yi dariya ya ce, "Ashe ma abin ba wuya." Mai ruwa ne ta leƙo tana a sai ruwa. Ɗanliti ya ƙobare cikin salonsa ya ce, "Ke mai ruwa, me too want water one." Ta kalle shi ta ce, "Ɗan boko, ba na jin Turanci." Maman Hanne ta ce, "Ka yi mata da Hausa Ɗanliti, ka san ba iyawa ta yi ba." Ya yi murmushin ƙasaita ya ce, "Ok, ba ni ruwa ɗaya." Nan ta ba shi. Datti ya ce, "Lallai yaro, muna zaune don rashin ɗa'a sai ka sai ruwa kai kaɗai ba tare da ka sai mana ba." Ɗanliti ya ƙara gyara zaman gilas ɗinsa ya ce, "Ga ta nan ka siya kai ma." Datti ganin in ya siya sai ya sai wa Maman Hanne, hakan ya sa gwara shi ma ya haƙura. Nan mota ta tashi suka fara tafiya. Gida. Kawu ne ya kalli Momi wacce ke zaune cikin damuwa. Ya ce, "Hajiya, lafiya kuwa?" Kallonsa ta yi cikin kulawa ta ce, Tunani nake yaushe ya kamata a sa lauya ɗin mahaifin Ashraf ya kawo saƙon wasiyyar nan. Kawu ya miƙe zaune tare da dafa ta ya ce, "Hajiya, kar ki damu da wannan. Ai shi ma yayan cewa ya a ba ma wacce Ashraf ya fara aura. Sai mu bari sai an yi auren kenan ko?" Ta yi ɗan dariya ta ce, "I'm really appreciate akan me ya ajiye wa matar Ashraf, wanda ba wanda ya sani sai shi da ya tafi." Kawu ya yi dariya ya ce, "Ni kaina na ƙosa na ga menene wannan," da ya ce lalle matar Ashraf ta farko ya umarta a ba ma. Nan suka shiga tattaunawa a kan al'amarin, wanda ba su kaɗai ba kowa ya ƙosa ya ga menene wannan abun. Duk yanda Nafi ta so ta kwantar da hankalinta ta kasa. Ganin azahar ta yi ta yi sallah don yanzu ba laifi Little ta koya mata duk da Suratul Ikhlas kawai ta iya. Ko hijab ɗin da ta yi sallah ba ta cire ba ta yi waje da sauri. Knocking ta yi ganin ba a buɗe ba ya sa ta sa makulli ta buɗe. Ko ƙofar ba ta rufe ba ta shiga da sauri tana fatan Allah ya sa ba wani abun ba ne ya samu Ashraf. Ɗakinsa ta nufa. Ƙofar na nan a buɗe. Kai tsaye ta nufi shiga sai dai me? Anisa ta gani zaune kusa da Ashraf ta riƙe filet a hannunta. Ta ɗebi faten dankali tana ƙoƙarin kaiwa bakinsa. Da sauri ta matsa daga ƙofar ta tsaya a jikin bango. Hannu Ashraf ya sa da niyyar amsar cokalin ta noƙe kafaɗa ta ce, "Ni zan baka Hubbi." Kallon mamaki ya yi mata. Ta kashe mai ido cikin salo ta ce, "Daga yau na daina ce ma yaya tun da bikinmu ya matso. Hubbi na zan dinga kiranka." Ashraf bai ce komai ba sai kula da hijab da ya a bakin ƙofa. Nafi wacce ke laɓe ta ɗan leƙo kaɗan jin abin da Anisa ta faɗa. Idanuwansu ne suka haɗu. Juyawa ta yi da gudu ta yi waje. Bai ce komai ba haka kuma bai miƙe ba sai murmushi da ya yi. Anisa ta ɗauka ce mai Hubbi da ta shi ya sa ya yi murmushi. Ta kalle shi cikin ƙauna ta ce, "A?" Amsar cokalin ya ta turo baki cikin shagwaɓa ta ce, "Hubbi, ya maganar saƙon abbanka sai yaushe za a bani?" Kallon mamaki ya yi mata ya ce, "Me?" Ta ɗan mai hararar wasa ta ce, "Haba Hubbi, na ƙagu in ga menene." Fuska Ashraf ya canza. Cikin takaici ya kalle ta ya ce, "Get out." Miƙewa ta yi cikin mamaki ta ce, "Me kuma nai?" Ya ce, "What? Me kika yi? Ina kwance ba lafiya amma ki rasa me za ki ce sai zancen wani abu. Fita na ce." Idanu ta fara canzawa za ta yi alamun kuka ya ce, "Wallahi Anisa kika min kuka a nan sai kin yi bala'in da na sani." Ta kalle shi cikin tsoro ta ce, "Ta yaya za ka iya abu kai kaɗai bayan kafaɗarka a kumbure take?" Ya juya kai ya ce, "Da sanda kika ganni a mace kika ganni? Fita na ce ko?" Anisa ta miƙe ta fita cikin takaici. Tsaki ya sannan ya tuno sanda Nafi take hawaye sanda ta gan shi haka da sanda take sa mai magani. Tsaki ya ja kawai. Nafi kam tana fita ɗaki ta koma ta rasa mai yasa take jin zafin Ashraf. Hubbi. A fili ta ce, "Ko miye hakan oho." Har ta zauna ta miƙe ta yi kicin. A mota. Tun da suka isa Birnin Kudu aka tsaya aka ajiye mutane sannan aka ɗebi wasu. Kowa ya kalli Ɗan Liti wanda ke sanye da wuƙa a katara sai ya matsa, sai kuma ya sha jinin jikinsa. Duk mutane sun yi tsit a mota duk tunaninsu ɗayan wancan mai zai yi da wuƙa. Haka dai aka yi ta tafiyar kurma shi kam yana nan ƙwame da gilas ɗinsa bai ce wa kowa komai. Haushin shi ma su Datti da suka ishe shi da zancen wai gaskiya sun gaji. Har yanzu ba a iso ba. Wani gida ne Kano haka? Sun isa Kachako a nan kwandasta ya kalli kowa ya ce a kawo kuɗin mota. Ɗan Liti ya ce nawa ne? 700. A zabure Datti ya ce me? 700? Hauka kuke? Kun san ma meye 700? Wani ne wanda ke gaban Ɗan Liti ya ɗan miƙe ya ce to wallahi an min sata. Gangarawa mai mota ya yi fakin ya yi, sannan aka ce kowa ya fito. Wanda aka ma sata ya ce wallahi an ɗauke min kuɗina a dunƙule. Ɗan Liti ya ja tsaki ya ce ku dai kawai ba ku ajiye kuɗi ba yanda ya kamata za ku zo ku ce an ɗauke muku. Nan aka fara hayaniya. Kwandasta da kansa yake tambayar kowa ko ya ɗauka. Har aka zo kan Ɗan Liti ya ce, kai tsakaninka da Allah kai ka ɗauka? I am the one. Abin da Ɗan Liti ya faɗa kenan cikin gadara da takaici. Shi har ga Allah ya ɗauka I am the one yana nufin ba I am not ne. Nan aka shiga zagin sa wasu na cewa dama su ba su yarda da shi ba. Hannu ya sa ganin ana mai hayaniya da niyyar fito musu da aljihunsa a kan su tabbatar ba komai a ciki. Da sauri direba ya riƙe hannunsa ta baya ya ce, "Me kake shirin ɗaukowa?" Mamaki ya kama Ɗan Liti zai yi magana sai ga 'yan sanda. Nan suka faɗa musu. Su kansu suna kallon yadda Ɗan Liti ya sa wuƙa zarɓeɓiya a gefen riga, suka tabbatar da lallai da alamar tambaya.
To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin.